Wasu majiyoyi ne dai daga fadar shugaban ƙasa suka tabbatar da cewa Ganduje ya ajiye mukaminsa na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Rahotannin sun ce fadar shugaban ƙasar ce ta umarce shi da yin murabus ɗin bayan ya jagoranci jam'iyyar tun daga watan Agustan 2023, a lokacin da jam'iyyar ke fama da rikicin cikin gida. Ko da yake wasu rahotannin sun bayyana dalilan rashin lafiya a matsayin abin da ya sa tsohon gwamnan na Kano Ganduje ya ajiye mukamin nasa. Haka kuma an danganta murabus ɗin nasa da zarge-zargen almundahana da karkatar da kuɗaɗe, bayan da wasu 'ya'yan jam'iyyar suka koka cewa ofishinsa na tilasta musu biyan kuɗi da yawa, musamman masu neman tikitin takara a Abuja. Baya ga wannan, akwai kuma dambarwar da ta biyo bayan taron jam'iyyar na shiyar Arewa maso gabas, inda ake zargin Gandujan da wasu jigajigan jam'iyyar ta APC da yunkurin kawar da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima daga kujerarsa a zaɓe mai zuwa. Abin da ya faru a taron ya sanya wasu 'ya'yan jam'iyyar a yankin zargin Ganduje da hannu wajen kitsa yadda za a raba Shettiman da kujerarsa a 2027. Murabus ɗin Gandujen ya zo da mamaki ganin yadda APC ke samun karɓuwa a baya-bayan nan ta hanyar karɓar 'yan siyasar da ke sauya sheƙa daga jam'iyyun adawa. Murabus ɗin nasa babban sauyi ne ga shugabancin jam'iyyar APC, inda a yanzu haka mutane da dama suna jiran jin yadda jam'iyyar za ta shawo kan wannan lamari. Sai dai kawo yanzu babu wata sanarwa daga jam'iyyar a hukumance dangane da murabus ɗin nasa, abin da ke ci gaba da haifar da cece kuce. Zamanin Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar cike yake da rikice-rikice, wanda a farkon shekarar 2024 wata kotu a nan Kano ta hana shi ci gaba da kiran kansa ɗan jam'iyyar APC bayan wasu shugabannin jam'iyyar sun shigar da ƙara a kansa. Daga baya kuma wata kotu a Abuja ta yi watsi da ƙarar da wasu ke yi don a tsige shi daga shugabancin jam'iyyar.